Wanda yake wannan addu'ar, insha Allahu abin da zai kai bakinsa Allah ba zai hana shi ba. Zaka karanta ya muqitu tuqitul kalqa a alawa asfala. Abin da ake nufi da addu'a shine ya muqitu, ya mai ciyarwa, tuqitul kalqa, kana ciyar da halitta, a alawa asfala, makaskanciya da madaukakiya. Zaka karanta 131. Insha Allahu in dai mutum yana karanta wannan addu'ar, to ba zai taɓa zama da yunwa ba. Allah ba zai hana shi da yardar Allah abin da zai sa a bakinsa ba. Abincin da zaka ci ba zai gagare ka ba in dai kana karanta wannan addu'ar kafa 131. Ya muqitu tuqitul kalqa a alawa asfala. Ya muqitu, ya mai ciyarwa, tuqitul kalqa, kana ciyar da halitta, a alawa asfala, maɗaukakiya da makaskanciya. Duk wanda yake karanta wannan addu'ar, insha Allahu ba zai rasa abin da zai ci ba har ya ba wani. Haka ya ke mai kallo na, ki tsaya ki kwantar da hankalinki. In dai kin kasance ki ya mace ce, ki sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙa gidan aljanna, ya ga mu muka fi karanci a ciki, wato mata, saboda ruɗin abubuwa guda biyu, wato gwal da azurfa. Ma'ana kyale-kyale shine a gaban mata, competition ne a ranmu. Wannan ta sai mota, kin daga kanki hankali, kin ma sai kin hau mota. Ta riƙe waya kaza, kina son siyan waya kaza. Baki tsaya kin mai da hankali a gurin bautar Allah ba, baki tsaya kin mai da hankali a gurin ibada ba, kin tsaya kina ta kyalkyalkyal har lokaci ya zo iske miki. Ƴan uwa, mu da cikin hayyacin mu, mu tsaya mu abin da yake gaban mu. Duniyan nan kamar makaranta ce. Idan ka tsaya ka samu rabon ka, baka da tabbacin yaushe zaka tafi, za koma ga Allah. Kowane lokaci Allah ya buƙaci ka tafiya zaka yi. Mun tsaya mun ɗauki ruɗin ƙyalƙyal ya janye hankalinmu har lokacin ka ya kawo, wa'adinka ya cika, ka tafi baka yi wani aiki cikakke ba. Don haka mata, mu da cikin hayyacinmu, mu tsaya mu bauta wa Allah da gaskiya kafin lokaci ya wuce mana, mu je kiyama ba mu aikata komai ba, mun biyo ruɗin duniya. Ke ce hawa mota, ke ce zuwa biki, ke ce dinner, ke ce ɗinka wancan, ke ce siyi wancan, ke ce burge wancan, siyi wannan, siyi wancan, har lokaci ya wuce miki. Duk abin da za mu dinga tuna Ubangiji, kada mu bari kyale-kyale janye mana hankalinmu domin kasancewa a cikin rahmar Ubangiji. Domin ga shugaba ya ga cewa a cikin aljanna mata ba mu da yawa, saboda mun biye wa kyale-kyale guda biyu na duniya. Ba mu da aiki sai son kuɗi. Duk abin mata mu yanzu kwaɗayi ya shige mana zuciya, mata son zuciya, kwaɗayi da gasa. Shi yasa matan auren ma suke rena abin da mazajen su suke musu saboda kwaɗayi da rashin godiyar Allah. Wannan kuma shi yasa muka ja ɓata kanmu lokaci, ba mu aikin Allah ba, ba mu aikin shiga aljanna ba, har lokaci ya iske mana mu shiga cikin wuta. Shi yasa aljanna babu mata da yawa a ciki, saboda mun tafi kyale-kyalen shirme da ruɗin duniya ya janye hankalinmu. Don haka ƴar uwa ta, ki jawo cikin hankalinki, mu dawo cikin hayyacinmu, mu tsaya mu gyara zukatanmu, mu bauta wa Allah da gaskiya, mu yi amfani da damar mu saboda gujewa faɗawa irin wannan ramin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wata mace da take ɗora mijinta abin da ba zai iya ba, take matsa masa, take sa shi ya mata abin da ƙarfinsa bai kai ya mata ba, to ta sani cewar Allah baya karɓar hasanarta, ma'ana baya karɓar ayyukanta, kuma ta game da Allah yana mai fushi da ita. Don haka mata, ku da cikin hayyacinku. Masu gasan nan, mijinki ba shi da hali, don an waccan abu ki ce sai an miki, ki ɗaga mijinki hankali, ki hana shi zaman lafiya, ki ce ke baki san wata babu ba, duk inda abu yake sai ya samo miki, in bai kawo miki ko ba zaman lafiya. To ku da cikin hayyacinku. Ki sani in kika mutu zaki tadda Allah yana mai fushi da ki. Sannan duk ayyukanki ba a karɓar su. Don haka idan mijinki ba shi da halin zai miki abu, kar ki matsanta masa, ki masa addu'a Allah ya yassare, Allah ya baka yanda zaka yi, domin gudun shiga ɓacin ran Ubangiji, domin gudun shiga cikin hurumin Ubangiji, domin samun ayyukanki su karɓu. Ki sani idan mijinki yana cikin wani halin fushi da ke ko wani kunci, Allah ba zai karɓi aikinki ba. Allah ba zai karɓi aikinki ba. Ki ga wai dan na ɓata masa babu komai, bara in je in yi sallah. To sallar ki ba karɓuwa take yi ba, domin Allah ba zai karɓi dukkan hasanarki ba, saboda mijinki yana fushi da ki. Mata, ku daina ɗora mazajen ku abin da ba za su iya ba. Ku tsaya a matsayin ku. Ki tsaya ki nemi abin da zaki rabauta da gidan lahira. Duniya ba ta da tabbas. Lahira ita ce gidan tabbas, anan ake gane dan gata. Amma duniya zancen banza ce, duk abin da kika samu anan zaki bar shi. Don haka duk gwagwarmayar mu mata, mu mai da hankali a gurin neman dacewa da rabauta ranar alkiyama. Shine gayu, shine wayewa, shine cancanta, shine tunani, shine hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wata mace da cuci mijinta, ko da harshen ta ne ta cuci mijinta, Allah ba zai karɓi hasanarta ba, ba zai karɓi farillarta ba. In ta sallar farilla ba zai karɓa ba, sannan kuma ba zai karɓi sallar darenta ba, ba zai karɓi dukkan wani aiki ko nafilarta ba, har sai mijinta ya yarda da ita, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da za ta zamo ta azumci ranarta, ta tsaida, ta yi sallar dare, ta ba da ingarmar doki saboda Allah, sannan kuma in dai ta kasance ta yanta bayi, duk wani aikin alkhairi za ta kasance ta yi, ta yi azumi, ta yi azumi, ta yi nafila.
Ta dukkan wata bauta ta Allah, Allah ya ce ita ce farkon shiga wuta in dai har tana zaluntar mijinta. Haka zalika kuma irin wannan hukunci ne akan mijin da yake zaluntar matarsa. Tit for tat kenan. Kamar yadda duk namijin da yake zaluntar matarsa, Allah ba zai karɓi sallar farillarsa ba, ba zai karɓi sallarsa, ba zai karɓi dukkan hasanarsa ba. Ba ruwan Allah da farillarsa, ba ruwan Allah da sallar nafilarsa, ba ruwan Allah da azuminsa, ba ruwan Allah da dukkan wani aikin, saboda.